Rai da buri, rai da buri.
Dukkan rai ashe yana da buri haka ne. Mai haƙuri ne wata rana zai sha yabo. Ita zuciya inda tana nan da rai, bata mutu ba, wata rana akwai rabo. Rai yana da buri duniya.
Rai da buri, rai da buri. Rai da buri, rai da buri. Rai da buri.
Inna lillahi. Dan Allah. Dan girman Allah ka cutar mun da shi ba laifinsa dan Allah.
Rai da buri, rai da buri.
Dan girman.
Fadila, Fadila menene? Ina zuwa.
Ki haƙuri Fadila. Ban san haka ce za ta faru ba da ban tura ki ba. Allah na tuba ka yafe ni. Na aikata babban kuskure. Rashin sanin me zai je ya dawo. Shi yasa na aikata kuskure.
Karka damu da duniya, duniya za ta yi wucewa. Komai in
Yafe min Fadila. Dan na gaya miki ko ke wace ce a wurina.
Gushewa. In ma babu tsufa ku tuna.
Ba za ki taɓa yin alfahari da ni ba. Dan Allah ki yafe ni Fadila.
Amma kai riko da ma'aikin Allah rayuwa.
Dan Allah ka haƙuri. Dama ga kuɗin ka nan so nake in samu in kawo maka.
Ka ci daraja ta mahaifiyarka. Wallahi ba don darajar mamanka ba, da sai ka ga abin da zai same ka. Mama, ki yi haƙuri, jarabta ce Allah yake kawo mutum. Idan ya yi haƙuri kuma sai ya dace a zuwa gaba. Kuskure ɗaya ne kawai mama, da na kasa tausayinki akan hatimin nasara. Amma ni a gurina hakan ba kuskure ba ne, ƙwatar 'yanci ne akan wanda baya cika alƙawari. Amma ki yi haƙuri akan abin da ya faru da ɗanki. Sannan kuma Ki masa addu'a, haka malaman islamiyyar mu suka gaya mana. Idan masifa ta yi tsanani, addu'a ita take maganinta. Mu yawaita yin addu'a. Addu'a ita ce takobin mumini. Masu yi mana kallon 'yan iska su sani cewa mu ma mun yi islamiyya daidai gwargwado. Mama, don ki tabbatar muna da tarbiyya, wannan kuɗin da kika bayar a matsayin bashin ɗanki, zan ara miki su, ki nemi lafiyarki da su. Daga bisani kuma bayan kin warke sai a biya ni kuɗina.
A'a, don girma Allah ka yi haƙuri. Wallahi mun haƙura, kawai ka ɗau kuɗin ka tafi da su don girma Allah. Ka ga ba ni da lafiya. Don girma Allah ka taimaka.
Haba mama, idan ne haka ban cika musulmi ba. Kai kuma ka ci darajar asawarka, mahaifiyarka mai kula da jariri. Kai ku taho mu tafi.
Rai da buri, rai da buri.
Fadila, ki gaya min me kika gani a gidan su Sammani. Dan Allah ki daure ki gaya min ko da hakan zai cutar da ni. Ki daure ki gaya min, kin ji?
Wai me yake faruwa da rayuwata ne, mama? Me yasa kuke son mai da rayuwata sirrin ɓoye? Me yasa duk na shigo na ji wa'annan kalamomin da suke fitowa daga cikin bakinki? Me yake kike so ki ɓoye mu? Me yasa wancan dattijon ya zo ya ce shi ne mahaifina?
Fadila, kin dai san ni ce mahaifiyarki ko? To ki kwantar da hankalinki. Na yi alƙawarin zan gaya miki ko ma menene. Amma sai kin min alƙawarin cewa ba za ki yarda cewa wannan dattijon shi ne mahaifinki ba.
Mama, wallahi idan baki fitar da ni daga cikin wannan abun ba, wallahi zan kashe kaina.
A'a Farida, a'a Farida, ki daina ambata za ki kashe kanki. Gwara ni in kashe kaina domin ni na kamaci in haka.
Me yasa wancan tsohon ya faɗa min cewa duk lokacin da na samu labarin mutuwanki ba zan yi da na sani ba?
Na miki alƙawarin zan gaya miki. Ba ki yarda cewa babu shi ne mahaifinki ba, Farida.
Mama, me yasa haka? Me yasa baki nuna min mahaifina ba, sannan kuma kin ce min mahaifina yana nan a raye bai mutu ba? Me yasa dattijon da ya shigo ya ce shine mahaifina kika kasa ce mai ba haka ba ne?
Rai da buri zance na ba shakka.
Babana, na san zuciyarka tana cike da zargina akan abubuwa marasa adadi. Amma ina so ka sani, duk abin da na yi maka, ina yi maka shine a matsayina na wadda nake ganin na isa, tunda ni na tsuguna na haife ka.
Amma mama, wane ne asalin mahaifina kuma wace ce asalin mahaifiyata? Dan Allah kar ki ɓoye mun komai. Kin san babu yau akwai gobe. Mama, na shiga wani yanayi wanda na kasa gane kaina kuma na kasa gane wane ne ni. Shin mai gata ne ni ko kuma ba ni da gata? Tabbas kowace uwa ba ta da burin da ya wuce ta ga ɗanta ya fita daga cikin damuwa. Amma ni daga ɓangare na gashi yana so ya gagara. Mama, dan Allah ina so ki faɗa min wane ne ni kuma wane ne Malam Iliya. Mama, a shirye nake na bar garin nan matuƙar ban san asali na ba.
Ga wuya.
Sannan ba ni da riba a duk abin da zan samu a rayuwata matuƙar zan dinga tuna cewar ba ni da asali.
Nema nake ga Allah na sa.
Na gode da kulawa da kika bani ta tsawon lokaci da nake ɗaukar ki matsayin mahaifiya. Kin yi min kowane abu da uwa take yi wa 'ya'ya. Na gode sosai. Alfarmar da nake nema a gare ki shine ki yafe min, ni zan tafi.
Babana, ni ce na haife ka. Kuma ina mai tabbatar maka duk inda za ka je, Ba za ka samu wata uwar ba bayan ni. Ba ku da haƙƙi a kaina. Hasalan ma ni ce nake da haƙƙi a kanku. Zuwan Malam Iliya komai ya dagule ya lalace. Amma kai ba za ka gane me ake nufi ba yanzu tukunna. Kuma ba zan gaya ma komai ba. Amma ina maka fatan alkhairi a dukkanin inda za ka je.
Mama, zan bar gidan nan, amma zan jira Mariya a dawo da ita daga wurin magani.
A'a. Dawowar Mariya gidan nan kana nan. Wannan yana nuni da wata masifa ce wadda za ka shiga fiye da wadda ta shiga.
Ga wuya ina ta faman shan wahala dare da
Allahumma innani zunuban fi ma baini wa bainaka wa zunuban fi ma baini wa bainaka al-ika. Allahumma ma kana laka min ha faghfiru wa ma kana min halika al-ika. Fata'ammal wa anni la'aganani, fata'ammal wa anni la'aganani bi fadlika innaka wasi'ul maghfirata.
Kai nan fa ba gidan babanka bane, kar ka ga don daɗi ya baka goyon baya kake duk abin da ka ga dama, sai in sa a yau ya kore ka.
Ke Aisha, ya ishe ki.
Gambo? Har ka samu daman kiran sunana na gaskiya?
Karka damu da duniya.
Aisha, me ya miki? Aisha, me ya miki? Aisha, me ya miki? Me ya miki Gambo? Me kai mata?
Wallahi ban mata komai ba Hajiya.
Inna lillahi wa inna yadda muke da kai a gidan nan sai da kawai ya ta fyaɗe.
Na rantse da Muhammadu manzon Allah.
Ka mini na shiga uku. Na Gambo yawa ya ta fyaɗe na shiga uku. Jama'a, jama'a ku taimake ni.
Amma kai riko da ma'aikin Allah.
Hajiya lafiya? Gamba ne yawa ya ta
Karka damu da duniya, duniya za ta yi wucewa. Komai in ka samu nan duniya zai yi gushewa. Rai da buri.
Ni dai gaskiya jikina yana bani shine mahaifina. Kuma to menene aibin wannan dattijon ma dan ya ce shine mahaifina?
Dakata, dakata. In dai har wannan dattijo shine zai zama mahaifinki, to gwara a ce a rayuwa ta gabaki ɗayanta mutu ban yi aure ba. Da halin da kika shiga a sanadiyata, wannan shine sila. Tabbas ko shakka babu shine sila.
Ai ba ke ya kamata ki faɗa mata ba, ni ya kamata in faɗa mata wannan magana. Labarin da kike zo ki bata, ni ne ya kamata in bata wannan labarin. Wannan tsohuwar da kuka haɗu da ita lokacin da kika to da ke da ƙawarki kun dawo daga makaranta, ita ce mahaifiyarki. Sannan akwai labarin da ta faɗa miki amma baki gaya wa wannan matar ba. Ki faɗa mata. Ina so ki tunani ki faɗa mata tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Amma kai riko da ma'aikin Allah, rayuwa ta daidai.
Ina so ki tuna ki faɗa mata wannan labarin tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Baba, zan yi duk abin da kake so in yi maka idan har zan san menene labarina.
To kafin na faɗa miki, kin kira ni wannan kalmar da kika kirawo ni da ita. Ina so ki maimaita ta a durƙushe, a risine haka na tabbatar da ni kike.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Da in bari ta kira ka baba.
To gware yanzu in mutu a nan da in bari ta kira ka, in ya so ta faɗa bayan raina.
Rai da buri, duniya kuma labari. Rai da buri, nema nake ga Allah na sami sanyi a ƙirjina. Na kula da mahaifiyata da ƙanwata da ke bina. Ni ɗai nake rayuwata ba wani wanda ke taimakona. Wa zan miƙa wa kukana don Allah, wane ubana? Ban san shi ba, shin aina zanga dangina? Ina da damuwa yaye mini Allah kana jina. Kai za ka iya mini ka janye ƙuncin da ke raina.
Da ka san inda rayuwarka ta dosa, da ka gode wa mahaifiyarka domin ta baka duk wata kulawa da ta dace ta baka. Tabbas kana ɗaya daga cikin 'ya'yan da suka samu soyayyar iyaye. Ko kaɗan kada ka zargi mahaifiyarka. Ni ya kamata ka tuhuma.
Malam Iliya, ka faɗa min matsayina a wajenka don Allah.
Kaga, sunanka ɗan maƙaryaci, kamar yadda ka faɗa, har yanzu ina nan a maƙaryacin nan.
Rai da buri, rai da buri.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin.
Haba Kabiru, da girmanka da shekarunka ka tsaya kana irin wannan shiga?
Kai, gaskiya wannan an yi tsohon banza.
Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana.
Mata yin ma mai TikTok ɗin nan, don saboda mu samu followers da kuma likes. Su murja irin su mai lumfashi.
Saboda Allah da Annaba a ce mai kaman wannan shekarun yana wannan aiki da 'ya'ya da komai.
Har TikTok ɗin ta kun samu labarin, ita ma ta samu labarin TikTok ɗin da yake yi?
Ɗan tattakawan da nake shine zaki iya lalacewa.
Zamani mai yayi, zamani mai canja salo, zamani mai zuwa da ƙaddarori daban-daban, zamani shi yakan sauya ɗan adam daga mutumin kirki wani lokacin ya zama mutumin banza, zamani yakan sauya ɗan adam daga mutumin banza ya sake zama mutumin kirki. Muna iya kiransa da dattijan akwa, haka zalika muna iya kiransa da dattijan okari. Halayyarsa da ɗabi'unsa kadai suka bashi wannan suna, Ni da Babana.
Tun da safe da na tashi ke nake jira, sanganin ki shi ya sani na zaɗe tsaye. Na gano ki can sama akan giza-gizai.
Da Allah kalli can. Wancan ba kawo ba ne?
To magana ta gaskiya, dole mahaifinku ya ja muku matsala a cikin irin wannan yanayi.
Ai wallahi wasu iyayen da an yi tsufan kwando.
Ni da Babana. ‘Ya'yansa sun yi iyayensu domin ganin sun daƙile shi daga wannan halayya da ike yi, haka zalika suna cikin kunci da damuwa, bakin ciki da kuma yanayin da ya jefa su ya sanya iyalansa ba sa iya fita ko ina.
Haba baba, wannan wani irin abu ne, wani irin zubar da mutunci ne. Ka biyo titi da wannan yarinyar da ka haife ta?
Baby, wannan shi kuma waye?
Ubanki ne. Allah ya isa!
Ni da Babana. Kamfanin Hausawa Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Ni da Babana. Labari Mubarak Hausawa, tsara labari Mudassir Isyaku Dutsen Ma, wanda ya bada umarni Mudassir Isyaku Dutsen Ma, shiryawa Mubarak Hausawa. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausawan Waƙa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai zo muku ranar 22 ga watan 2 shekarar 2023. Ni da Babana, kyafewar jikinsa ita kaɗai ta muzanta shi.
Sassauci Islamic Medicine, mun zo da ingantattun magunguna.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muktar Sa'id, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Sassauci Islamic Medicine cibiya ce wacce ta yi fice gurin bincike a cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku magungunan da za ku yi amfani da su ku samu waraka daga cututtukarku bi iznillahi. Albishirinku masu cutar HIV. Sassauci Islamic Medicine ta zurfafa bincike, ta binciko muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu daga cutar HIV gaba ɗaya bi iznillahi. Ba za mu baka maganin cutar HIV kai tsaye ba. Dole sai mun yi bincike, mun san kana wani mataki ne domin mu san adadin maganin da za mu ɗora ka, ka rabu daga cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Na dawo gare ku masu aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Yana sa ƙanƙancewar gaba, yana sa saurin inzali, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana hana aihuwa, yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kai, idan istimna'i ya yi ƙarfi a jikinka, ka ce sihiri aka maka ko samu, to ba shi ba ne. Istimna'i ne. Muna da maganin da za mu baka, ka yi flushing ɗin shi gaba ɗaya, ka samu lafiya bi iznillahi. Ina masu fama da sanyi? Sanyi sunansa ɗaya ne, sanyi, amma illolinsa yana da yawa. To muna da maganin sanyi kowane iri ne, za mu ba ku kuma za ku yi amfani da shi ku samu waraka insha Allah. Ina waɗanda aka yi wa sihiri ko sammu? Ko da a ce sihiri ya kai shekara 20 ne ko 30 a jikinka, muna da maganin da za mu baka sihirin ya wargaje a jikinka insha Allah. Cibiyar Sassauci tana da maganin cuta tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu. Za ku same mu a cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan Zu, Maimuna Shopping Complex, shago mai namba 36, saman bene. Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya, kowane jiha, kowane ƙasa, cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka, insha Allah.
Sassauci Islamic Medicine, mun zo da ingantattun magunguna.
Asmi Shopping Accessories kamfani ne da ke zuwa muku da kaya masu kyau da nagarta game da aminci. Ya ku al'ummar Najeriya, musamman 'yan jihar Katsina, ku garzaya a Asmi Shopping Accessories domin samun kaya kamar haka: kayan kicin, electronic, bags and shoes, atamfa da leshi-leshi kala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Asmi Shopping Accessories. A yau na zo muku da haja zan tallata muku. Muna da kaya available wanda muke supplying nasu direct from China, Turkish, India da sauransu. Na faɗa muku muna da kaya available. Nan ɓangaren kayan deco ne, ga hand fan kamar yadda kuke gani, ga glasses na gayu, ga lamp deco kun gani na decoration falo ko ɗaki ko irin dining haka, ga kuma humidifier, ga rotating humidifier again. Muna da smartwatch kamar yadda kuke gani, muna da face mask na yara da na manya kamar yadda kuke gani. Wannan kuma juicer ne 3 in 1, za ka iya sanya kunun aya nan, zoɓo nan, Chapman, kowane da famfon shi kuma kun gani.
Hausawa sun yi gaskiya suka ce sayan nagari mai da kuɗi gida. Muna nan a nan 22 Ajiwa Katar da Kwatas, Katsina State. Za kuma a iya samun mu a shafinmu na Instagram, Facebook, TikTok mai suna Asmi Shopping Accessories. Ko kuma a tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 08135751258 ko kuma 08162777226 ko kuma 09066628659. Sai kun zo, kun zo.